Tarkashi. Dubannin al'ummar ƙasar ta Najeriya sun fara fusata akan halin matsin rayuwa da suke ciki a ƙasar sakamakon mulkin dimokuraɗiyya. A wasu dai sun fara kira gwara a juyin mulki a ƙasar ta koma hannun sojawa domin sai an fi samun kwanciyar hankali da kuma sauƙi. Haka zalika dai kuma za ku ji yadda gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta fara zargin akan cewa tabbas akwai masu ɗaukan nauyin zanga-zanga akan al'ummar ƙasar ta Najeriya da su bijirewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu su nuna sun ƙi jinin gwamnatin. Haka zalika kuma za dai ku ji irin halin matsin lamba da kuma halin matsin rayuwa da ake ciki a ƙasar ta Najeriya, wanda yanzu daga masu kuɗi daga talakawan ƙasar har masu kuɗi, kai har sarakuna da malamai, kowa yanzu kowa dai kwal ubansa yake ci a ƙasar ta Najeriya. Za dai ku ji yadda kayan masarufi suka yi tashin goron zabi a ƙasar ta Najeriya fiye da tunanin al'umma. Yanzu shinkafa ma 'yar gida ta fi ƙarfin talaka, ballantana kuma 'yar waje. Haka zalika dai kuma za dai ku ji yadda 'yan Najeriya suka fara roƙon 'yan Nijar akan dan Allah da su daina yi wa Najeriya addu'ar Allah tsine uwar mai ƙarya da suke yi mata, tunda ba al'ummar ƙasar ba ne suka ja, kawai shugaban ƙasar ne Bola Ahmed Tinubu ya ƙi jinin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. 'Yan Najeriya da dama sun bayyana akan cewa su ya kamata ma a yi musu addu'ar samun zaman lafiya da nasara da kwanciyar hankalin rayuwa, ba ma Nijar ba, saboda a halin da ake ciki ƙasar ta Nijar kamar aljannan duniya ne akan Najeriya, domin matsin rayuwar da ake ciki a Najeriya ko rabin rabin sa babu yi a Nijar, duk da irin takunkumai da matsin lamba da matsin rayuwa da ake yi wa ƙasar ta jamhuriyar Nijar, amma ta fi Najeriya kwanciyar hankali da ci gaba da komai. Masu sauraro, dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su har ƙarshe. Sannan dai kuma masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyi a ƙarƙashin wannan rahoto a sashinmu na comment, musamman ma idan 'yan Najeriya ne ku, akan irin halin matsin rayuwa da ake ciki a ƙasar ta Najeriya. Shin kuna ganin masu goyon bayan a yi juyin mulki a ƙasar ta Najeriya kuna ganin suna kan daidai, ko kuma a'a kuna ganin rashin tunani ne har yasa 'yan Najeriya suke tunanin a yi juyin mulki saboda ba san halin juyin mulki ba? Shin kuma kuna ganin irin yadda ake wantsalar da 'yan ƙasar ta Najeriya ake musu mulki kamar ba al'umma ba, shin kuna ganin akwai ni'ima da gyara a gaba, ko kuma kawai kuna ganin gwamnatin kawai son kanta ne sa take gudanar da hakan? Duk dai za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsandama gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin daga ƙasar ta Najeriya. Dubannin al'ummar ƙasar ta Najeriya sun fito sun fara tar da Allah wajen irin yadda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ke musu mulki kamar ba 'yan ƙasa ba, kuma kazalika da yake ƙara nuna damuwarsa akan jamhuriyar Nijar da kuma ƙara jefa Nijar cikin wani hali da kuma ƙara sanya wa Nijar wasu takunkumai, wanda a cikin kwanakin nan bayan datse wutar lantarki da ake baiwa Nijar da kuma rufe iyakar ƙasar da Nijar da Najeriya. Haka zalika shugaban ƙasar ya ƙara ayyanawa akan cewa babu wani jirgi da zai ƙara tasowa daga Najeriya ya shiga Nijar ko kuma daga Nijar ya shigo Najeriya. Dubannin 'yan ƙasar ta Najeriya sun fara tofa albarkacin bakin su akan cewa tabbas sun gaji, gwara ma kawai a yi juyin mulki a ƙasar ta koma hannun sojoji kamar yadda aka yi a jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Wala Allah idan aka yi juyin mulki a ƙasar haka watakila ƙasar za ta iya komawa kan turba na daidai, domin tabbas dimokuraɗiyya a ƙasar ta Najeriya ta lalace. Sai al'umma su fito tsayin daka, wasu su fito tun da asuba domin gudanar da zaɓen wanda suke so, sai sun gama zaɓen ma daga bisani a sauya zaɓen, a murɗa zaɓen, su shugabanni su ɗauko wanda suke so su ɗaura. Kuma idan suka ɗaura, maimakon a duba rayuwar talakawa da al'ummar da halin da al'ummar ƙasar ta Najeriya suke ciki, a'a sai kaga an yi burus da su, a ci gaba da ɗibo maƙudan kuɗaɗe daga ji an ce an fitar da biliyan kaza, an fitar da tiriliyan kaza, a'a an ciyo bashi, a'a za a yi kaza, daidai a rasa ina kuɗaɗen suke zuwa a halalin talakawa suna cikin halin inna lillahi. Domin yau a halin da ake ciki a mulkin APC da suka ci gaba da ɗorawa tun lokacin da Buhari ya karɓi mulki, buhun shinkafa yana 7,000, da Buhari ya karɓa sai da buhun shinkafa ya kusan sama da kusan naira 30,000 da har zuwa 40,000. Da kuma shugaban ƙasar ta Najeriya na yanzu Bola Ahmed Tinubu ya karɓa, yanzu ga shinkafa ta koma naira 65,000, wadda fa 'yar gida kenan ta ƙasar ta Najeriya, 'yar waje kuma wadda sai wane da wane suke cinta tun a wancan lokacin, yanzu kuma ta koma sama da naira 75,000 a wasu yankuna, buhun siminti kusan sama da naira 8,000 da wasu yankuna kuma 7,000. Komai na ƙasar ta rayuwa ta Najeriya ya dagule ya canza, amma kuma duk da haka sai ka ji gwamnati suna an fitar da tiriliyan kaza, an fitar da biliyan kaza, a'a ana zargin wacce ta sace tiriliyan kaza, ana zargin wacce ta sace biliyan kaza, a'a an karɓo biliyan kaza a Duk dai sai ka rasa ina ake tattara kuɗin ake kaiwa, alhalin ga talakawa kullum suna kwana. Domin gwara-gwara ma a mulkin Buhari wasu sukan iya ci sau ɗaya a rana, amma yanzu a mulkin Tinubu sau ɗayan ma da za a iya ci a rana ya gagara. Kanzo abin da aka mai da shi abin banza, abin da talaka yake samu ya ci shi ma yanzu ya gagara, ballantana kuma kai uwa uba garin kwaki. Dan yanzu garin kwaki fa a ƙasar ta Najeriya mai 150 bai isa ci garin kwaki ba, sakamakon yanzu siga ma babu kullun 50 sai kullun 100. To garin kwakin nawa zaka siya, sigan nawa zaka siya? Duk da ma ruwa kyauta zaka samu, ko a randan masallaci ne zaka iya ɗibawa ka sha, ka ji garin kwakin ka ci. To yanzu garin kwaki ma ya fi ƙarfin talakan Najeriya. Shi yasa dai al'umma da dama suka fara kira ga 'yan Nijar da kan cewa dan Allah irin addu'o'in da suke wa ƙasar ta Najeriya da shugaban ƙasar ta Najeriya, dan Allah da su yi haƙuri su daina, domin fa tabbas 'yan Najeriya kusan kullum suna ƙara shiga halin wani tashin hankali, duk da bai juyin mulki a ƙasar ba, kuma kazalika babu wasu takunkumai da aka sanya a ƙasar ta Najeriya, duk da ga irin tarin arziki da yake jibge a ƙasar, amma saboda gurɓatattun wasu shugabanni daga cikin shugabannin ƙasar ta Najeriya, shi yasa har yanzu ƙasar ta Najeriya ta gagara hawa seti. Shi yasa dai wasu ka fara zargin cewa ko addu'an da 'yan Nijar ne ma yasa suke yi wa Najeriya hakan yake ƙara ƙara ƙarfi da kuma ƙara tsamari. Dan Allah 'yan Nijar a daina yi wa Najeriya mummunar addu'a, domin fa tabbas ƙasar ta Najeriya mu kaɗai muka san halin da Najeriya take ciki. Domin a halin da ake ciki fa yanzu 'yan Nijar duk da takunkuman da aka kaɓa musu, zai yi wuya ka samu ɗan Nijar wanda zai ce maka cewa tun daga safe har dare ya kwana bai ci abinci sau ɗaya ba ko sau biyu a ƙasar, zai yi wuya. Amma a Najeriya sai ga mutum ma yana unguwar masu kuɗi, yana sa ran masu kuɗi za su tallafa masa, sai ga ya kwana bai ci ba, bai da cin yau ballantana cin gobe, ga tarin yara, kuma albashin manyan ma'aikatan ma wasu ma baya kaiwa 150,000, to iya shinkafa ma 65,000, yar gida, yar waje kuma 75,000. Ina talaka zai sa kansa? Ina maganan magi da sauran sauran abubuwa na kayan cefane? Balantana ma ka ce ka dan samu dama za ka dan sa abun miya, dan yanzu abun miya ma ya fi ƙarfin wasu masu kuɗin, ballantana talakawa. Sai dai kuma jam'iyyar APC ta nuna damuwa kan yadda ake ɗaukar nauyin masu zanga-zanga a faɗin ƙasar baki ɗaya. Jam'iyyar ta ce rashin kishin ƙasa ne yadda ake neman ɓata wa gwamnatin Bola Tinubu suna, kamar da sakataren labaran jam'iyyar Felix Morka ya bayyana haka a ranar Talata 6 ga watan Fabrairu. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta zargi jam'iyyun adawa da ingiza mutane don yin zanga-zanga a biranen ƙasar. Jam'iyyar APC ta ce rashin kishin ƙasa ne yadda ake neman ɓata wa gwamnatin Bola Tinubu suna don biyan buƙatar kansu. A ranar Litinin 5 ga watan Fabrairu ce mata da matasa suka cika titunan birnin Minna da ke Neja don yin zanga-zanga da halin kuncin rayuwa da ake ciki. Masu zanga-zangar sun fito ne don nuna rashin jin daɗin su kan yadda ake fama da tsadar rayuwa a faɗin ƙasar baki ɗaya, banda ma irin matsalolin taɓarɓarewar tsaro. Domin yanzu a Najeriya ma 'yan Najeriya sun fara bayanin gwara masu ci su ƙoshi a kashe sun, an tashi ɗaukan gawarsu a ji gawar ta yi nauyi a ji a binne su, amma babu kwanciyar hankali, babu zaman lafiya. Sannan uwa uba ma a ci abin da mutum zai sa a baki ya samu ya ci ya dan mora, yadda koya 'yan bindiga suka zo mutum zai iya dan jajircewa ya nuna bajintansa kan 'yan bindiga. Idan ma bai iya nuna bajinta ba, ya samu ƙarfin da zai iya rugawa domin tserewa tashin hankalin 'yan bindiga. To yanzu dan abincin da ake ci mata kai ta kawo babu. Ina talakawa ƙasar ta Najeriya da al'ummar Najeriya za su sa kansu? Domin yanzu a Najeriya fa daga masu kuɗin har talakawan kai har sarakunan kowa ubansa yake ci. Masu zanga-zanga sun fito don nuna rashin jin daɗin su irin yadda ake masa mulkin kama karya da kuma mulkin halin kin kula. Har ila yau zanga-zangan ta sake barkewa a birnin Kano kan mawuyacin halin da 'yan Najeriya ke ciki. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC Felix Morka ya ce an ƙirƙiri zanga-zangan ce don durƙusar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Martanin APC kan masu zanga-zanga ya ce zanga-zanga a biranen Minna da Kano a ranar Litinin aikin waɗansu marasa kishin ƙasa ne. Faruwar zanga-zanga lokaci guda a manyan biranen biyu akwai alamun tambaya, ba kawai ya faru ba. Duk da mun yi imani da yin zanga-zanga cikin lumana, amma ya kamata mutane su hankalta kada ana yin amfani da su wurin tada zaune tsaye. Morka ya ce wannan shiri ne na jam'iyyun adawa don kawo cikas a gwamnati, kuma hakan barazana ce ga zaman lafiyar ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Ya ce gwamnatin Tinubu ta himmantu wurin tabbatar da tsare-tsaren da za su kawo sauƙi ga al'umma da kuma kawo ci gaban ƙasa, kamar yadda gidan jaridar Vanguard suka rawaito. Dubbannin 'yan Najeriya fa har yanzu fa suna cikin halin haƙula'i, domin fa Najeriya yanzu babu abin da take buƙata face ba shugabanni su juyo su duba rayuwar da talakawan al'umma da suke ciki, domin billahi lazi irin yadda juyin mulki ya fara yawaita a Afirka, Al'umma suka fara tunanin cewa juyin mulki da ake a wannan zamanin ci gaba ne, ba kamar yadda ake a baya ba. Yanzu fa al'umma a Najeriya, dubbannin daga cikin al'umma cikin kaso 50 sun fara goyon bayan ina ma a yi juyin mulki a ƙasar, uban kowa ma ya huta, in so ƙasar ta koma hannun sojoji, tunda sojoji su da bindiga suke aiki. Duk sojan da ya ɗane kan mulki kuma ya ƙi ya yi abin da ake so a ƙasa, wai sojojin ne za su ƙara amfani da bindiga su ƙara kaɓar da shi ko kuma su kashe. Ya fi a zo a yi ce ana mulkin dimokuraɗiyya ana mulkin dangwale, kuma ko da kuwa an yi mulkin dangwalen sai ka samu sun ƙwace ko kuma garzaya kotu, daga nan kotu ta ƙara karɓewa. Al'ummar Najeriya dai wasu ma sun ce cewa sun daina gudanar da zaɓe saboda zaɓe ba ta da wani amfani a ƙasar ta Najeriya ma baki ɗaya, saboda matuƙar idan shugabanni ba su gyara ba. Shugabannin Najeriya, dan Allah dan Annabi muna kiran ku da kowai talakawa ku yi halin kunci da rayuwar al'umma suke ciki, kai kama daga malaman ƙasar ta Najeriya har fastoci zuwa kan gwamnati da masu hannu da shuni. Dan Allah dan Annabi muna so kowa ya gyara, domin kowa yana da irin nashi kurakuran, duk da ba gaba ɗaya aka haɗu aka zama ɗaya ba. Za ka samu akwai waɗanda suke kishin al'ummar to amma ba a ba su dama. Munafukai da azalumai da wasan su tara sun yawa, sai ka rasa ma a Najeriya me za a yi da kuɗi. Duk wasu bashikan da aka karɓo a Najeriya, Najeriya ta ciwo bashi, za ka samu duk suna hannun wasu ne masu faɗa a ƙasar ta Najeriya. Sai ka gane cewa ne ya awon gaba da tiriliyon kaza, ana zargin wani ya yi awon gaba da duk wa'innan maƙudan kuɗaɗen da ake awon gaba da su a Najeriya. Amma a ce Najeriya ita ce koma baya a ƙasar ta Afirka a gefen kwanciyar hankali da samun abin da za a ci a kai baki. Tabbas fa lamarin ƙasar ta Najeriya sai an ci gaba da du'a'i. In ba haka fa tabbas shugabanni abin da ba kwa so ya faru shi zai iya faruwa, domin talakawa sun fara zuwa wuya. Banda kashe mutane da ake babu gaira babu dalili. An yi magance wannan matsala, gwamnati ta gaza magance wannan matsala. Yanzu kuma an koma tsadar rayuwa na uwa uba, mutum abin da zai ci ma ya kai baki babu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka kawo mana sauƙi a ƙasar tamu ta Najeriya. Allah ka sa, Allah ka ba wa duk waɗanda suke ƙaunar ganin ci gaban Najeriya, Allah ka ba su iko. Allah, duk munafukan ƙasar ta Najeriya da waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban Najeriya, Allah ka shirye su. Allah, in kuma ba washin ruwa ba ne, Allah ka fi mu sanin yadda za ka yi da su.